News.
Tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya dawo Najeriya daga Birtaniya a yau Litinin, daidai lokacin da ake gudanar da shirye-shiryen karɓar Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar bayan ficewarsa daga NNPP a makon jiya. Wata sanarwa da shugaban ma'aikatan Dr. Abdullahi Ganduje, Comrade Muhammad Garba, ya fitar a yau Litinin ce ta bayyana hakan. Sanarwar ta ce ana sa ran tsohon gwamna na Kano zai taka muhimmiyar rawa a bikin karɓar Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ake sa ran zai sauya sheƙa zuwa APC ɗin a yau. Ganduje ya tafi Birtaniya ne domin halartar bikin kammala karatun digiri na biyu na 'yarsa Fatima Ganduje a Jami'ar King's College London, wadda ta kammala karatunta a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Idan ba a manta ba dai, a jiya Lahadi ne mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Abba Kabir, wato Sunusi Bature, ya sanar da cewa gwamnan zai sake komawa jam'iyyar APC. A ranar Juma'a ne Abba Kabir ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP da aka zaɓe shi a ƙarƙashinta a shekarar 2023. Gwamnan ya bayyana rikicin cikin gida da fifita ci gaban al'ummar jihar Kano a matsayin dalilansa na ficewa daga NNPP. A yau ne ake sa ran Gwamna Abba Kabir zai sanar da komawa jam'iyyar APC a hukumance bayan raba gari da ubangidansa a siyasa, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine jagoran jam'iyyar NNPP, lamarin da ya janyo cece-kuce a tsakanin ɓangarorin siyasa a Kano. Ummul Khair Rabi'u Yusuf,
Ascent News.